A jiya Juma'a ne ƙungiyar NATO ta samu karuwa, sun baiwa ƙasar Sweden tikitin zama 'yar ƙungiya. A gurin gwamnatin Sweden da 'yan ƙasar suna ganin cewa zama mamba na ƙungiyar zai fi kwantar musu da hankali, haɗi da kuɓutar da su daga mamayar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Amma kuma ba haka ba ne. Hasali ma sun ƙara jefa kansu cikin mummunan haɗari, zan kuma gaya muku dalili. To masu kallo na, duk da a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa tashin hankali na ci gaba da hawa tsakanin ƙasar China da India. A halin da ake ciki, ƙasar India ta tura dakarun sojinta 10,000 zuwa kan iyakarsu da China. A yayin da ake fafata zaɓen shugaban ƙasar Amurka, jam'iyyar Joe Biden Democrat ƙoƙari take da ta sauya Joe Biden da wani sabon ɗan takarar. Kazalika za ku cewa a nan gida Najeriya kuma, ƙungiyar limaman addinin Kiristanci da na Musulmi sun gudanar da taron addu'a ga Najeriya da kuma tsohon kwamishinan 'yan sandan Najeriya Abba Kyari da aka tsare a gidan kaso tun a shekarar da ta gabata. Sun kuma kira gwamnatin Najeriya da ta taimaka ta sake shi. Labaran da za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A gurguje masu kallo na, na lura cewa kusan kaso 48 na masu bibiyar wannan tasha ba su yi mana subscribe ba. Don haka idan har kuna jin daɗin waɗannan labarai da nake kawo muku daga sassa na faɗin duniya, ya kamata a ce kawo yanzu kun mana subscribe. Ba tare da bata lokaci ba, ku suburbuɗa mana subscribe ta hanyar danna alamar subscribe da ke kasan wannan bidiyon. Ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na saki sabon bidiyo za ka kasance mutum na farko da manhajar YouTube za ta fara sanarwa. A jiya Juma'a 8 ga watan Maris ne ƙasar Sweden ta samu tikitin zama mamba na ƙungiyar NATO, ƙungiyar tsaron ƙasashen Turai, wanda ita ce ta 32 a mambobin ƙungiyar, bayan ta kwashe tsawon shekaru 2 tana jiran wannan rana.
Händelse för vårt land.
Wannan lamari ya kasance tarihi ga ƙasarmu bayan kwashe tsawon shekaru 2 na zama saniyar ware. A ƙarshe ƙasar Sweden ta zama mamba na ƙungiyar tsaron ƙasashen Turai. Kasancewa tare zai ƙara ƙarfin tsaro da aminci. Babban motsi ne a gare mu. Zama mamba a ƙungiyar NATO a gare mu kamar mun zo gida ne.
Samtidigt ett naturligt steg.
Wannan dai shine Prime Minister ƙasar Sweden. A ƙarshen kalamansa ya ce ƙasar Sweden ta zo gida. Amma domin tabbatar da hakan ya zama dole ƙasar Sweden ɗin ta zubar da wata alfarma da take da shi na tsawon shekaru 200. Alfarmar dai ana kiranta a Hausance da zama tsaka-tsaki, a Turance kuma ana kiranta da neutrality. Ita da ƙasar Switzerland suna da wannan alfarma na tsawon shekaru, kuma ba iya kariya alfarmar ke ba su ba, har kuɗi take ɓamɓaro musu masu ɗimbin yawa. Bari an muku gwari-gwari. Yaƙin da waɗannan ƙasashe suka yi na ƙarshe shine wanda suka yi a shekarar 1800, tsawon shekaru 200 kenan. Tun daga wannan lokaci babu wata mahalukiyar ƙasa da ta ƙara yaƙar su, har ma a manyan yaƙunan duniya da aka yi guda biyu. Hasali ma yaƙin duniya na biyu ƙasar Sweden zamuwa ta yi mafaka ga al'umma. Dubunnan Yahudawa ne suka gudo daga ƙasashen Turai suka zo suka fake a ƙasar Sweden nan, har da wasu ɗaruruwan ƙananan yara da aka kwaso daga ƙasar Finland. Ƙasar Sweden ne ta iya ba da wannan mafaka ne saboda babu wata ƙasa da ke kai mata hari. To wannan alfarma ita ce ake kira da neutrality, ko kuma a kira ta da zama tsaka-tsaki a Hausance. Ba ruwanta da yaƙi kenan. Bugu da ƙari, alfarmar ta ba su damar yin kasuwanci, su riƙa ƙera makamai suna sayarwa ƙasar Jamus, haɗi da man fetur inda suke zubawa a motocin yaƙin su. A sakamakon haka sun tara maƙudan kuɗaɗe. Sai dai kuma yanzu da alama wannan alfarma ta daina ba su kuɗi. Bugu da ƙari, ƙasar Sweden na kallon yaƙin Ukraine da Rasha a matsayin babbar barazana a gare ta, saboda ta fi kusa da yaƙin sosai. Shi yasa a shekarar 2022 ta mika buƙatar ta na bin ayarin ƙungiyar tsaron ƙasashen Turai. Tun daga wannan lokaci ne take jira, sai a jiya Juma'a ne jiran nata ya ƙare. Su ma 'yan ƙasar sun yi matuƙar jin daɗin hakan.
That's feel much safer now.
Ina ganin yanzu mun fi jin mu cikin tsaro. A da dai an mayar da Musa ne ware, yanzu kuma hakan ya fi tsaro a gurina domin muna makwabta da ƙasar Rasha, duk da cewa akwai Finland a tsakaninmu, amma muna matuƙar buƙatar kariya.
We need it. Definitely we need it.
A nawa ganin ganganci da ƙarar kwana ne ya jawo ƙasar Sweden shiga ƙungiyar NATO. Zan kuma gaya muku dalilin da ya sa na ci hakan. Kamar da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗa, ƙungiyar NATO ba ƙungiya ba ce ta tallafawa marayu ko kuma ba da sadaka ga talakawa. Idan har ba ku ba da gudunmawa duk ranar da kuka kwanto kura, to fa babu wanda zai taya ku kama ta. Sai dai kuma ita ƙasar Sweden tana da abin da ya fi kuɗi ga ƙungiyar NATO. Ƙasar Sweden dai ita ke da iko akan waɗannan ƙasashe da ke tsakaninsu da ƙasar Rasha. Yanzu kuma ƙungiyar NATO tana da iko akan ƙasar Sweden. Hakan na nufin cewa ƙungiyar NATO na da iko akan waɗannan ƙasashe. A ganin ƙungiyar NATO kuma hakan shi zai kori duk wani buri na ƙasar Rasha da take da shi na kai mamaya waɗannan yankuna. Sannan kuma ba shi kaɗai ba ne dalilin da yasa ƙungiyar ta NATO ta karɓi Sweden. Ƙasar Sweden dai na da tarin makaman yaƙi kala-kala, irin su tankokin yaƙi, jiragen sama na yaƙi, jiragen ruwa da na ƙarƙashin ruwa da dai sauransu, da ta tara ba ta komai da su saboda ba ta shiga kowane yaƙi. A maganar da ake yi kuma ta miƙa ga baki ɗayansu ga ƙungiyar NATO. Sannan ta yi alƙawarin biyan sama da kaso 2 na kuɗaɗen shiga da take samu a duk shekara, wato GDP, wanda hakan ya wuce adadin da ƙungiyar NATO ta buƙata a gurin kowace mamba. Hakan dai babbar riba ce ga ƙungiyar NATO, amma kuma ba ga ita ƙasar Sweden ɗin ba. Kamar yadda na gaya muku a baya, ƙasar Sweden na da wannan alfarma ta neutrality da babu wata ƙasa da ta isa ta kai mata hari ko kuma ta harbo mata makaman nukiliya. Kuma sun san da hakan suka tashi suka shiga ƙungiyar NATO.
domin a ringa dama da su a tashe-tashen hankulan duniya. Sun zaɓi tashin hankali a maimakon zaman lafiya, domin zaman lafiya bai da gurin zama a kujerun ƙungiyar NATO. Yanzu misali a ce yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasar Rasha da ƙungiyar NATO, ba fata ake ba. Ƙasar Sweden ita za ta fara karɓar gashin safe kafin 'yan baya, saboda ita ke kusa da ƙasar Rasha. Gwamnatin ƙasar Sweden da mutanen ƙasar sun zubar da wancan alfarma da suke da ita na neutrality, sun zaɓi shiga ƙungiyar NATO, wanda kuma yunƙuri ne da wata rana sai sun dawo suna da na sani. Allah ya kyauta. A halin da ake ciki da tashin hankali na ci gaba da hawa tsakanin ƙasar India da China kamar farashin biredi a garinmu. Makwabtan biyun dai sun kwashe tsawon shekaru 4 suna ga maciji da juna, al'amura kuma na ci gaba da ta'azzara a tsakaninsu. A yan watan da suka gabata da ƙasar India ta tura dakarun soja 10,000 zuwa iyakarta da ke yammaci da ƙasar Pakistan. Aikinsu shine kare duk wata barazana da za ta fito daga ƙasar Pakistan. A yanzu kuma ta kwashe waɗannan dakaru 10,000, ta ƙara wasu 10,000 a kai, sun zama 20,000. Ta tura su zuwa iyakarsu da ƙasar China. Kuma ita ƙasar China ta lura da wannan al'amari, domin har ta tura saƙon gargaɗi zuwa ƙasar India, inda ta bayyana cewa zuba dakaru da ƙasar India take akan iyaka ba shi zai kawo sauƙi ga rikicin da ke tsakanin nasu ba. Ƙasar India dai ta wani fannin tana da gaskiya idan aka duba sabbin halayen ƙasar China na mamaye waɗansu ƙasashe. India ta kai sojojinta kan iyakar ne saboda ba da tsaro, domin diflomasiya ba ta aiki a tsakaninsu. Rikicin nasu ya samo asali ne tun daga shekarar 2020. Tun daga wannan lokaci manya hafsoshin sojin ƙasar India da China suke zaman tattaunawa domin samun maslaha. Sun yi zama akalla guda 21 tun daga wannan lokaci, amma har yanzu babu wani sakamako mai kyau. Wannan dai shine ainihin dalilin da yasa ƙasar India ta ga cewa abin da zai fishe ta shine ta jabe sojoji a tsakaninsu. India dai tuni ta gina ramukan yaƙi, sannan ta samma wannan runduna isassun makamai ko da ta ɓaci. Aikinsu shine su sanya ido haɗi da ba da tsaro ga iyakarsu da ƙasar China da ke da tsawon kilomita 532. Kamar da na gaya muku, wannan rikici nasu ya samo asali ne tun daga shekarar 2020, kuma suna yin shi ne akan wasu yankuna guda biyu da ke tsakaninsu. Ɗaya daga cikin yankunan ana kiran shi da Depsang Plains, ɗayan kuma Demchok. Suna gabashin wani gari da ake kira Ladakh. Su ne suka zama fetur ga wannan rikici, inda kuma ƙasar China ke ƙara rura wutar rikicin ta hanyar gina wasu katangu da san bai kamata ta gina su ba. Kuma waɗannan katangu da ta gina ya shigo yankin ƙasar India. A waɗannan yankunan an sha ba da rahoton faɗa tsakanin sojojin ƙasar India da China. Wanda suka yi na baya bayan shine wanda suka yi a watan Nuwamba shekarar 2022 a wani yanki da ake kira Atare. Sojojin ƙasar India sun yi ƙoƙarin mai da sojojin ƙasar China baya, inda aka gwabza gumurzu a wannan rikici. Sojojin ƙasar China sama da 15 ne suka jikkata, na ƙasar India kuma babu rahoto a kai. Sojojin ƙasar China sun ci gaba da yin ayyukan wuce gona da iri duk da zaman tattaunawa da ke tsakanin shugabanninsu. Hakan yasa ake ganin cewa ƙasar China bata ɗauki wani tattaunawa da muhimmanci ba, wanda shine makasudin da yasa ƙasar India a yanzu ta jibge dakaru akan iyakar domin razana duk wata barazana da za ta zo nan gaba. Sannan ta alƙawarin cewa za ta ƙara dakarun ta kai 60,000 akan iyakar tasu. Hakan ke nufin cewa a koda yaushe hazo zai iya yin baki akan iyakar, yaƙi zai iya barkewa tsakaninsu. Ko shakka babu, sabuwar fasahar ƙera makamai ta zama babbar barazana ga zaman lafiyar duniya. Makaman cizon shugabannin ƙasashen duniya suke, sun gaji da ganin su a zuba ba amfani da su. A yanzu a ko ta ko ina tashin hankali kwankwasa ƙofa yake yi. Rasha na fuskantar ƙungiyar NATO da Ukraine, China na fuskantar Amurka, Taiwan, India da Philippines. Ƙasar Koriya ta Arewa na fuskantar uwarta ta kudu da ƙasar Japan. Isra'ila na fuskantar ƙasashen Larabawa. Yakin basasa a Sudan da Haiti ko ta ko ina ya ɗau zafi, wanda kowa kaɗan yake jira ya fara aman wuta tarihi ya maimaita kansa. Yayin da ƙungiyar NATO ke murnar samun karuwa, uban dabar gabaki yana fuskantar matsala a cikin gida. Wannan uban daba dai ba kowa ba ne illa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. An da ake ciki ana fafata zaɓe tsakaninsa da Donald Trump. Amma kuma 'yan jam'iyyarsa na Democrat sun fara nuna rashin sha'awarsu a kansa. Hasali ma rabinsu sun zaɓi da a sauya shi da wani ɗan takarar. Sai dai kuma shi Joe Biden ɗin ya ƙoƙarin sai zukatansu a jawabin da ya yi a wajen wani taro na ƙasa da ake a duk shekara. Kamar yadda doka ta tanada, a wannan taro duk shugaban ƙasar Amurka zai yi bayani akan inda Amurka ta dosa, wani irin nasara ta samu, sannan kuma menene kalubalen da ke fuskanta. Waɗannan abubuwa shi ya kamata a ce Joe Biden ya yi bayani akai. Sai dai kuma na wannan shekaran Joe Biden ya karkata ne akan yaƙin neman zaɓe.
Now my predecessor.
Wanda ya gabace ni, tsohon shugaban ƙasa na jam'iyyar Republicans, cewa ya Putin ya yi duk abin da ya ga dama. Hakan dai babban haɗari ne, kuma ni ba zan taɓa yarda da hakan ba.
It's dangerous and it's unacceptable.
Shi dai wannan tsohon shugaban ƙasa na jam'iyyar Republicans da Joe Biden yake magana akai ba kowa ba ne illa Donald Trump. Shine wanda suke kan karawa a zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai a gabaki da jawabin nasa Joe Biden bai ambaci sunan Trump ba. Amma dai duk a farkon zance yakan ce wanda ya gabace ni. Kuma Donald Trump shine ya gabace shi. A baya dai Donald Trump ya taɓa furta waɗansu kalamai inda ya ce shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi duk abin da ya ga dama da mambobin ƙungiyar NATO, babu abin da ya dame shi. Amma kuma ba haka ya ce ba, domin Biden ya katsa farkon maganar tasa. Asalin maganar Trump da ya ce waye duk wata mamba na ƙungiyar NATO idan har bata biya kuɗin gudunmawar da ake bawa duk shekara ba, to kar ta yi tsammanin idan ta taro faɗa za a kare ta. Hasali ma Donald Trump shi zai zagaya ci gaba da zuga Putin idan har da shi ake yi.
Waɗannan su ne kalamai na Trump. Kuma a halin yanzu babban abin da ya fi tsolewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ido a faɗin duniya shine Putin. Ya riga da ya gama shafa masa bakin fenti a gabaki ɗaya faɗin ƙasar Amurka. Gabaki ɗaya mazauna ƙasar Amurka haushinsa suke ji, sai yan tsiraru daga cikin su waɗanda suka san gaskiyar lamarin. Saboda waɗannan kalamai na Donald Trump, Biden ya zarge shi da zamowa babbar barazana ga mulkin dimokuraɗiyya. Ya zarge shi da cewa zai biyo wa ƙasar China, Koriya ta Arewa da Rasha domin zamowa shugaban 'yan gurguzu masu ƙarfa-ƙarfa. Domin shi Donald Trump ɗin ya taɓa sa hukumar 'yan sanda su murƙushe wasu masu zanga-zanga shekaru 3 da suka gabata lokacin yana mulki.
Democracy must be defended.
Ya zama dole a kare duk wata barazana ga dimokuraɗiyya. Wanda ya gabace ni ƙoƙari yake ya ɓoye gaskiya akan lamarin da ya faru a ranar 6 ga watan Janairu. Wata gaskiya da nake son kowa ya sani ita ce, babu ta yadda za a yi kaso ƙasar ka kawai lokacin da kai nasara. Ba sai na ja ku da nisa ba. Joe Biden da ya buga kwamedi mai kyau a wajen wannan jawabi. Ya riƙa kiran sunan wani a maimakon wani. Ya riƙa faɗin wasu kalaman ba daidai ba duk da cewa sai ya duba takarda kafin ya faɗi. Sannan ya ƙoƙarin wanke bakin fentin da ya shafa kansa a zukatan waɗansu 'yan ƙasar Amurka da ke jin haushinsa saboda gudunmawar da ke baiwa Isra'ila. Joe Biden ya bayyana cewa ƙasar Amurka za ta gina wani sansani na wucin gadi a gabar tekun Mediterranean da ke zirin Gaza. Wannan guri zai kasance gurin da za a ringa shigowa da kayan agaji ba sai an biyo ta kan iyakar Isra'ila da zirin Gaza ba. Domin ba wai babu kayan agajin ba ne, a Isra'ila ce ta hana shi shigowa zirin Gaza. Wannan shiri na ƙasar Amurka dai ya saba wa abokantakar da ke tsakanin Netanyahu da Joe Biden.
Israel must do its part.
Ya zama dole Isra'ila ta yi nata aikin, ya zama dole ta bari a shigar da kayan agaji cikin zirin Gaza, domin kundin tsarin mulkin Isra'ila ya ce bai kamata tallafin jin kai ya zamo abu na ƙarshe a magana ba, shi ya kamata a ce an yi a farko.
Cannot be a secondary consideration.
A taƙaice daga baki dai lokacin da Joe Biden ya bata yana wannan surutu, kokarinsa shine nuna mutanen ƙasar cewa shi mutumin kirki ne, ba shi da laifi, kuma shi ya kamata su zaɓa a zaɓen shugaban ƙasa. Ta ɗayan ɓangaren kuma 'yan jam'iyyar suna ɗaukar sa a matsayin muryarsu, wanda kaɗan suke jira su cire shi su musanya da wani, kuma babu abin da isa yayi a kai. A nan gida Najeriya kuma da alama 'yan Najeriya sun manta da Abba Kyari, tsohon mataimakin kwamishinan 'yan sanda da aka jefa a gidan kaso a shekarar da ta gabata. A yanzu kuma an samu waɗanda suka tuna da shi. Majalisar Limaman Addinin Kirista da na Musulmai da ake kira NCCBI ta gudanar da wani taron addu'a ga Najeriya da kuma Abba Kyari a birnin tarayyar Najeriya Abuja a ranar Talatar ta gabata. A wannan taro sun yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu da ya duba halin da Najeriya take ciki a fuskar tsaro ya saki Abba Kyari. Idan za a iya tunawa dai an tsare Abba Kyari a hannun hukumar gyaran hali ta ƙasa NCOS a shekarar ta gabata, duk da cewa an ba da belinsa akan kuɗi naira miliyan 50. An ki ba da belin nasa ne saboda ana zarginsa da cewa ya ƙi bayyana shaidun kadarorinsa ga hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA. Bugu da ƙari hukumar na zarginsa da safarar miyagun ƙwayoyi, wanda hakan ya sa ta kama shi a shekarar 2022. Amma kuma idan aka ajiye wannan a gefe, Abba Kyari ya kasance jajirtaccen ɗan sanda da har yanzu ba a samu irinsa ba. Aiki yake yi na bajinta. Ya kama 'yan ta'adda bila adadin, ya jagoranci farautar miyagun mutane da dama ba ma za a iya kirgawa ba. Shi yasa wasu ke ganin cewa aikin da yake na bajinta ne yasa ake bin shi da bita da kulle. Yasa aka yi masa shiri na safarin miyagun ƙwayoyi da dai sauransu, wanda ta kai ga an tsare shi a gidan kaso. To mu dai fatan mu yanzu shine Allah Ubangiji ya sa shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya saurari kukan waɗannan malamai, ya kuma duba halin da Najeriya take ciki a fuskar tsaro, ya duba ayyukan da Abba Kyari ya na bajinta a fuskar samar da tsaro ga Najeriya, ya saki wannan bawan Allah ya koma bakin aikinsa, saboda har yanzu akwai sauran giɓin da in ba shi ba babu wanda zai iya cike su. Allah ya sa mu dace. To masu kallo na duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane da labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku iya sauke ta akan yankunan Android ta hanyar garza zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗin mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.